Fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa daga kudu tamkar sharewa Tinubu hanya ce ta sake lashe zaɓen 2027. Gargaɗin magoya bayan tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ga jam'iyyun adawa kenan. Jaridar Punch ta rawaito cewa magoya bayan Wazirin Adamawan sun bayyana cewa duk wani yunƙuri na sake tsayar da ɗan takarar shugaban ƙasa daga kudu a 2027 na iya baiwa Bola Tinubu damar sake komawa fadar shugaban ƙasa. Mai magana da yawun Atiku, Olusola Sanni, ya ce tarihin siyasar Najeriya bai nuna cewa ɗan takarar adawa daga yankin shugaban ƙasa mai ci zai iya kayar da shi ba. Ya kuma yi tambayar ta yaya ɗan takarar kudu zai kayar da Bola Tinubu, wanda shi ma daga kudu yake. Bangaren Atiku Abubakar ya ce zuwa 2027 kudancin Najeriya zai shafe kusan shekaru 18 yana riƙe da mulki a jamhuriya ta huɗu, yayin da arewa za ta yi kusan shekaru 10 kacal. Sun kuma zargi wasu 'yan siyasa da amfani da batun karɓa-karɓa ne kawai idan ya dace da buƙatunsu, tare da tunawa da yadda aka goyi bayan Goodluck Jonathan a 2011 duk da tsarin rabon mulki. Sai dai sun ce suna goyon bayan burin kudu maso gabas na samar da shugaban ƙasa, amma ba ta hanyar siyasar amfani da yankin domin biyan buƙatar mutum guda ba. A ƙarshe sun buƙaci jam'iyyun adawa su mayar da hankali wajen yin taron dangi domin kayar da APC maimakon abin da suka kira siyasar son zuciya. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da jam'iyyar NDC ta bayyana cewa ɗan kudancin Najeriya ne zai wa jam'iyyar takarar shugaban ƙasa a 2027, yayin da jam'iyyar ADC ke zargin APC mai mulki da kafa jam'iyyar domin raunana 'yan adawa, zargin da APC ta.